To fa, menene ke jawo rikici tsakanin malaman addinin Musulunci na ɓangare zuwa ɓangare tsakanin Tijjaniya, Izala, Faira, Shi'a da sauran manya-manyan ƙungiyoyi na addinin Musulunci? An samu wani malami ya fito ya yi wasu kalamai masu kaushi akan 'yan Tijjaniya ɓangaren Ɗahiru Bauchi, Profesa Makari Ibrahim Maɗatai da ke jihar Kano. Malamin ya yi wani cikakken rahoto inda ya fitar da bidiyo. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon kuma za mu wallafa muku shi a cikin wani tashar tamu idan Allah Subhanahu wata'ala ya so ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba. Malamin ya yi jawabi ne wanda yake cewa da ya rungumi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ko kuma Maɗatai ko kuma Profesa Makari, to tabbas gwara a ce ya rungumi karuwa. To ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo muku a tashar tamu mai albarka. Amma kafin mu wallafa muku wannan bidiyon, inda wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe. Godiya kuma ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kar dai mu cika ku da surutu, bari mu saka muku bidiyon wannan malami domin jin jawabin da ya yi kafin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Da za a aje mana ɗan biɗa shahararre irin su Dahiru Bauchi, irin su Makare, irin su Maɗatai, bar zancen yaran gana su karnuka, a ce in rungumi ɗaya daga cikinsu ko in rungumi karuwa ya zama cilas sai na ɗaya, billahi lazi karuwa zan runguma. Da in rungumi ɗan biɗa goma in rungumi karuwa ɗan asara. Allah kare.
To fa, kun dai ji abin da wannan malami ya faɗa a tattare da malaman Tijjaniyan, inda malamin ya fito ne ya yi wannan martani a tare da lokacin da yake yin wani karatu. A yanzu haka dai wannan bidiyo shine yake yawo a kafafen sada zumunta, barin ma shafin TikTok da sauransu. Wannan malami ya fito ya faɗi ra'ayinsa tattare da lamarin, kuma bai kamata a ce ana irin wannan tsakanin 'yan Tijjaniya ko Izala ko Shi'a ko Faira ba, domin kuwa ba a fahimtar da mutum ta hanya ba daidai ba. Ya kamata a ce malamin ya fito ya yi bayani shi ta hanyar siga mai kyau, wadda idan ma ba akan daidai suke ba za su iya ji su dawo kan hanya. Amma a yanzu haka dai wannan magana da ya malamin ya yi za ta iya tada rikici tsakanin 'yan Tijjaniyan da kuma wasu ɓangaren da ke cikin addinin Musulunci. Allah Subhanahu wata'ala ya haɗe kan al'ummar musulmi guri guda kuma ya shirya mu, ya ganar da mu hanya madaidaiciya, hanyar gaskiya. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da cikakken wannan rahoto da makamaka na wannan malami? Ya kamata a ce ka bayyana mana ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da kusa ba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyo.